Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa, abinda suke tambayo mafarkin alƙalami. Mafarkin alƙalami, Muhammad bin Sirin a cikin littafin sa Tafsir Alam a harful ƙafi, babi da yake magana akan alƙalami, shafi na 430, babi na 45 da yake magana akan ainihin alƙalami. Ga abin da Muhammad ibn Sirin yake faɗa a cikin littafinsa. Shi alƙalami, idan muka duba mafi yawa abin da shi Muhammad ibn Sirin yake nunawa, duk wanda ya ga ya mallaki alƙalami, mai yiwuwa Allah zai ba shi ilimi mai zurfi da kuma harshe wanda yake mai kamar takobi, ko kuma wani ɗa wanda yake maɗaukakin ɗa. Saboda abin da ya sa shi Muhammad bin Sirina yake faɗin haka, saboda wurare da dama an yi magana akan alƙalami. Saboda haka in aka ce an fassara shi da cewa mutum zai haihi ɗa ne, to sai a fassara shi da cewa kamar ayar da ta zo a kissa na Sayyidatu Maryam, watan Ali Imrana kenan, suratu Ali Imrana aya ta 44, Allah ya ce wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam. To wannan shine shi Muhammad bin Sirin yake ganin in mutum ya ga ya mallaki alƙalami, mai yiwuwa ɗa za a bashi namiji kuma wanda yake maɗauki. Idan kuma aka ɗauki wanda suka fassara da cewa ilimi ne, shi kuma za a ɗauki bayanin da Allah maɗaukin sarki yake maganan, watan Allah maɗaukin sarki yake maganan cewa ya halicci ɗan adam kuma ya sanar da shi ilmomi ta hanyar alƙalami, ma'ana rubutu kenan, ko kuma abin da ake rubutu da shi. Nun wal qalami ma yasturun. Allah kuma wani wurin ma ya yi rantsuwa da ainihin alƙalami, wallahu a'lam.